Suka shahara a fannin gwagwarmayar kasuwanci ko siyasa, aikin gwamnati da ma dai sauran abubuwan da suka shafi hada-hada ta rayuwa. To, yau dai muna tare da Alhaji Salisu da ke hada-hadar harkar shaddoji a wannan kasuwa ta Kwari mai albarka, wanda dai masu kallo da sauraro da yawa daga cikin waɗanda su kalli shirin nan sun san shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su cikakken sunanka.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Alhaji Salisu Awwal Yalwa. Ni ɗan ƙaramar hukumar Dala ne daga nan birnin jihar Kano. An haife ni a unguwar Yalwa cikin ƙaramar hukumar Dala a cikin birnin Kano. Kuma Allah ya yi na yi rayuwa ta a nan kawo yanzu, kuma Allah ya kawo ni kasuwar Kantin Kwari, kuma ina lallaɓawa. Kuma almajirci na fara, dako. Dako na fara lokacin ina zuwa makaranta, in na gama makaranta ta in tafi dako. To kuma da haka aka ɗauko ni aka kawo ni wannan kasuwa, ina yin dako shi ma dai again. A gida dako nake, kura ce da ni ta turawa. Ina dako tun ina yi a Gwammaja 90 zuwa 1995 aka ɗauke 'yan rake daga Gwammaja ta koma Goron Dutse. Yau shekara 30 kenan cif da mai da ita Goron Dutse. Ne shekara 5 a Goron Dutse ina dako. Daga shekara 5 ɗin nan Allah ya kawo yayana masoyina mai albarka Mamuda na Dala, ya ɗauko ni ya kawo ni wannan kasuwa don in dinga dako. Na zo ina dako, kullum jan kunnen da yake min in riƙe gaskiya da amana, in yi haƙuri, kada in nuna wani ne ni, kada in nuna na kai, kada in nuna na isa. Duk wanda ya zalunce ni in bar shi da Allah, lokaci zai yi. Kuma haka muka yi tun da nake a kasuwar Kantin Kwari. Tun daga wannan lokaci kawo yau, ni dai ba taɓa faɗa da ni ba, ko ba taɓa rigima da wani ba, ban taɓa cin kuɗin wani ba, ba wanda ya taɓa bi na naira ɗaya. Kuma inda nake gode wa Allah, alhamdulillahi, tun da nake a Kwari, tun da nake ban taɓa tambayar wani ya taimaka min da naira 5 zan ci abinci ba, ban taɓa tambayar wani ya taimaka min da naira 5 zan sha ruwa ba. Tun da nake ban taɓa tambayar wani na ce taimaka min da naira 5 ko zan ci gyaɗa, ko zan ci ɗata, ko zan ci yalo, ko zan sha mangwaro ko lemu ba. Allah ya tsarkake zuciyata daga irin wannan abin gaba ɗaya. Allah bai taɓa jarraba ta da wannan abu ko guda ɗaya ba. To don haka a iya wannan rayuwar da na ina dako ita ce a yanzu Allah ya kawo ni yanzu nake. Tun ba ni da shago Allah ya bani shago yanzu, tun ba mu da kamfani Allah ya ba mu kamfani yanzu. Ba da komai aka samu wannan ba, an samu wannan abin ne da haƙuri da gaskiya da riƙon amana da kuma jajircewa. Saboda duk wannan kalmar guda huɗu da na gaya miki zuwa uku, dukkaninsu idan ka kuskura ɗaya ta saɓuce maka, to Allah ya dara goma za su tarwatse. Amma idan ka haɗe su guri ɗaya ka jajirce, ita ce a kan gaba. Duk inda za a same ka, a same ka a guri na gari. Duk inda za a yi magana da kai, a yi magana da kai na gari. To kaga kayi arziki. Shi kuma wanda ya kawo ka, ka taimake shi kuma ka taimaki kanka. Me kanka da ka taimaka yanzu a nan shi ake faɗa? Ai ba shi ake faɗa ba, ba shi ne a nan ba, ni ake faɗa. Shi da ya zo ya ajiye ni tafiyar sai, ko ba haka ba? Ni kuma yanzu ni zan yi ƙoƙari in tsare mutuncinsa, in tsare darajarsa, sannan in tsare mutuncina, in tsare darajata. Saboda idan babu wanda zai zo gurina ya gaya min ba ni da kirki, ba ni kaza, na yi kaza ne kaza, shi za a je a gaya masa. To kuma tun da muke da shi, Allah shine shaida, ba a taɓa zuwa an gaya masa ga laifina ba, ga abin da na na ga kaza, ban taɓa ba. To don haka iya wannan kaɗai ni na gode wa Allah, na yi arziki, a na yi arziki. Sannan irin fama da aka dinga yi tun a baya da sata da shaye-shaye da menene, dukkaninsu muna tare da irin waɗannan mutanen. Amma mu muna gode wa Allah, Allah bai taɓa jarraban mu da abu guda ɗaya da wani zai zo ya ce ga mu an tsince mu a ciki ko wani abu ba. Wannan shine babban abin da Allah ya fara haɗa mu da shi, kuma mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, mu ɗan dawo baya kaɗan. Za mu so mu ji cikakken sunan kamfanin nan.
To, mu mun yi harka da kamfaninnika kala-kala, ko ba haka ba? Na farko a nan mun yi harka da kamfani na MBTS, sannan mun yi harka da kamfani na Cheetahs, mun yi harka da kamfani na Zintes. Sannan kuma kawo yanzu duk wannan kamfaninnika da muka yi harka da su, Muna matsayin dila nasu ne, ko ba haka ba? Kuma dukkaninsu, wannan na takaita miki ne iya guda uku da na gaya miki, ko ba haka ba? To duk wa'annan ɗin da muka yi, sai da ya zamto cewa guda biyu sun daina, sai guda ɗaya. Tsakanin Zintes da Cheetahs sun daina, sai NBTS. Su muka zuma muna yi da su, kuma ya zamto cewa ma gaba ɗaya daga 2010 kawo yanzu, yau shekara 15 kenan, ya zamto cewa suka ce kayansu ma, kayansu kaɗai za mu sayar, in ba kayansu ba mu sayar da kayan kowa ba. Kin ga ko duk wanda ya zamto cewa kana sai da relation talk na kaya, kana sai da relation kaya na kowa da kowa, sai wani kamfani guda ɗaya ware ya ce iya kayansa za ka sayar shi kaɗai. To kaga ai iya wannan kamfanin ya san amfaninka, kuma ya san cewa tabbas abin nan da ya zo ya faɗa maka, ko ba haka ba, zai ƙari da kai ne fiye da wancan ƙaruwar da yake. Me ya zai ƙari da kai? Cinikin da kake wa'ancan so yake ka haɗa kai mai shi kaɗai.
Kamar yadda ka faɗa kuma, riƙon gaskiya shi ya kai ga wannan.
Shi kenan, gashi nan kin ba kanki amsa. Kin gani? To duka irin wannan da aka samu kai a haka, Allah ya taimako a tsawon shekara 15 ɗin nan da muka yi da su muna sai da kayansu zalla. Ba su taɓa cewa mun cuce su ba, ko mun ci amanarsu, ko mun ci mutunci su, ko mun musu wulaƙanci, ko mun kaza ba, ko ɗaya daga ciki.
Ko aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfanin?
A kamfani ko shago? Da wannan shagon? To, ni dai yanzu gaskiya ne ba zan iya ƙayyade miki mutanen da Allah ya bayar a wannan guri ba. Dan ni yanzu kin gani nan, kin gani ni a zaune, kin ka zo kika same ni. Wanda yake tasarrafi da mutane ga can a waje. In na ce mutum nawa ne, mutum nawa ne, kin kamar na tutse shi. Ni ba tutse na kai ba. Na'am. Ai a taƙaice ni dai in ce miki ga adadin mutane, wallahi ba su irgo ba, gaskiya tsakani da Allah. Wannan arzikin shi Allah ya mana. Ni duk inda abin da aka ce na Allah ne, ba na tajasa su, ba ruwana da bincike a cikinsa.
Da kowane ci gaba da nasarori ka samu tun fara wannan kasuwanci?
A muna gode wa Allah, muna gode wa Allah. Mun samu ci gaba, an samu nasara fiye da tunanin mai tunani. Sakamakon shawarwari da muka samu daga wajen shi wannan yaya nawa, cikin yardar Allah mun samu nasara sosai fiye da yadda ake zato. Mamuda na Dala, ba abin da zan ce mai, zan ce mai Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ji kan magabatansa. ‘Ya'yansa Allah ya musu albarka, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya bawa ma'aikin Allah su, Allah ya yarda su fishi wa addini hidima saboda matsayin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda abin da take ji ne mai wannan addu'as, mutum ne ya haifu ya kai, na san waye shi, kuma ya taimake ni fiye da inda kuke zato, da shawarwari da tunatarwa da kula da yi na yi bari na bari. Wannan shi aka rasa yanzu majority a rayuwa, ko ba haka ba? Bayan wannan, kin ga wannan shago muna mu'amala a ciki, a ciki Allah ya bamu gida, a ciki Allah ya bamu muka yi aure, a ciki Allah ya bamu ƴaƴa, a ciki Allah ya bamu mota hawa, kuma gashi a ciki muke har yanzu. Tun da na zo Kwari ban san shago ko ina ba, ban san kowane layi ba ni in ba nan ba. Tsawon shekarun nan da na lissafa miki da zuwa na kasuwar Kantin Kwari, a nan nake, a nan nake. Kuma shago da muke zaune gashi nan namu ne, namu ne, ba namu ne na ƙashin kanmu ba, namu ne wanda muke biyan masu gidan nan haya. A hankali in aka yi haƙuri, yanda Allah ya ba wasu nasu suka tsinta, ko ba haka ba, cikin arzikin Allah, to ma zalika alallahi bi aziz. Kaɗan ne daga cikin arzikin Ubangiji, mu ma muna kan hanya, ba mu sani ba ko lokacin yayi ko bai yi ba. Wannan shine godiya da za mu ƙare wa Allah.
Ranka ya daɗe, kowane me yake ƙalubalantar ka a wannan kasuwanci?
A yanzu abin da yake ƙalubalantar mu, son zuciya. Son zuciya ne yake ƙalubalantar mu yanzu, saboda shi son zuciya yana haifar da gaba, son zuciya yana haifar da ƙiyayya, son zuciya yana haifar da hassada. To yanzu majority abin da ake fama da shi a wannan kasuwar Kantin Kwari, majority son zuciya. Kai ka san waye kai, shi wanda kake so kai mai son zuciya, shi kuma ka san waye shi, amma ba za ka riƙe matsayin da Allah ya baka ba, ka ƙyale shi, shi kuma a matsayin da Allah ya kai shi. A'a, so kake yi sai ka taɗe shi. Dan me? Ƙarshe kaga haskensa ya taso ya taho, so kake yi a wai kai ya zo ya tadda kai. Ina kuka yi da Allah za a yi haka? Ai bi kitabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi, aw shaqiyan aw sa'idan, fa wallahu allazi la ilaha ghayruhu. Kowa da ka gan shi da arzikinsa ya zo duniya, kuma ba zai taɓa koma ga Allah ba, wallahi sai ya cinye arzikinsa. To ta ina za ka gane cewa wai sai ka take arzikin wani? A ina ake haka?
To wannan abin yanzu shi ake fama da shi a yanzu a wannan kasuwa. Saboda wannan abin da yake faruwa, ni ma zan iya ce muku akwai wani wanda na sani wanda aka ta faru da shi. Mai gidansa ya san shi, ya san waye shi, amma ƙoƙari yake sai ya ga ƙarshensa. A ina ake haka? Ba a haka. Allah bai ce kai haka ba. Wannan abin da kai ka shiga hurumin Ubangiji. Saboda me? Kun yi da Allah zai ma kai? Ai baka sani ba. Sannan in ma yaronka ne ya zama wani, ai kai sai ka fi kowa murna da farin ciki. Eh, kai ka san ya ka taimake shi, shi ma zai taimake ka in dai ɗan halak ne ya haifu. Ballantana wanda kuka zauna da shi sama da shekara 10 zuwa 20 kun zauna da shi. Kuma duk irin wannan, ni ina kira ga masu gida masu irin wannan tunanin su taimaka wa rayuwarsu, su kama yaransu, su zauna da abinsu lafiya. Babu abin da ya fi wannan daɗi. Ita daraja idan Allah ya aiko maka ita, baka san daraja bace ba sai ran da ka watsar da ita. Kana watsar da ita, Allah zai ta jarraba ka da abubuwa kala kala, ka rasa ina zaka sa kanka. Kuma ba komai ne ya janyo maka ba ko hasada, ƙiyayya. Gashi a zahiri kana son sa, amma a baɗili kana ƙin sa. Kai mai adalci? Haka ba kai mai adalci ba. To wannan shine abin da Allah baya so. Ko baka ba? Wannan shine ƙalubale a cikin wannan kasuwa. Kuma ina kira da manyanmu na kasuwa su taimaka kansu su daina. Wa'annan yara su kuma ku riƙe su hannu biyu, ku ga me Allah zai musu gobe. Ko ba haka ba? Wannan shine ƙalubale na ni a wannan kasuwa yanzu.
Ranka ya daɗe, ga damuna muna cikinta. Za ka ji ana cewa damuna komai yana tsayawa, ko ya abin yake a wannan kasuwa?
To gaskiya sakamakon canjin kasuwa da aka samu da yawa a cikin wannan lokaci da ake fama da shi, da kasuwar Kantin Kwari bata san damuna ba. Wallahi tallahi bata san damuna ba. Idan aka ce lokaci yayi na damuna, wanda zai noma zai tafi ya zai nomansa, wanda ba zai noma ba yana kasuwa. Ko ba haka ba? An raba kafa. To yanzu majority abin ba haka yake ba. Yanzu 'yan kasuwa ma da dama sun tafi noma, wa'anda suke siyan kayan su ma sun tafi gona. Komai yayi stop. Yanzu ai kun shigo kasuwa kun kewaya, yanzu ga ta nan inda kuka san za a raba itile, kamar za a raba irin bal ɗin da ake cewa itile. Za ka yi tafiya ba za ka ce wani ɗan matsa zan huce ba, wani ɗan gyara, wani da Allah ɗan gyara mu, duk ba za ka yi ba. Lafiya lau za ka yi ta tafiya. Saboda me? Ba kasuwa, ba ciniki. Sakamakon rashin tsaro da ake fama da shi a arewacin Najeriya shi ya lalata tattalin arzikin siyan kaya na kasuwar Kantin Kwari. Wannan shine babban abin da yake faruwa. Yasa idan abin ya shafi lokacin kaka, to ya shafi ma yanzu. Saboda a lokacin kaka turmutsin da ake ya isa. To wallahi yanzu a lokacin kakan ma ba a turmutsin komai. Sai dai kawai in Allah ya yi za ka samu, za ka samu. In Allah ya ba za ka samu, sai dai ka yi haƙuri. Amma a yanzu dai ku wannan iya zuwanku ya ishe ku izina. Wannan shine babban abin da yake faruwa, rashin tsaro. Sannan kuma babu kuɗi a hannun mutane. Majority kuɗin da yake a hannun mutane sun tafi gona sun dasa. Idan sun kawo shi nan sun dasa, wa yake ta yaya zai samu abinci, ya samu kaya ya sa a jikinsa? Ai an wuce wannan lokaci, yanzu ta abinci ake. To abincin ya samu, ya yi sauƙi, ba kuɗin siya. Kuɗin ne babu, ba kuɗin siya. Haka ne? Yanzu kamar wani karin magana ne da zaki ji ana cewa idan Allah ya sa abu ya samu, ba ka da kuɗin siya, duk arharsa a wajen ka tsada ne. Amma me, idan Allah ya sa kana da kuɗin siya, duk tsadar da zai yi arha ne a wajenka, saboda Allah ya hore maka. To yanzu abin da ake ciki kenan, ga abincin ya samu amma babu kuɗin siya. Sai haƙuri kawai. Abin da ya rage mana kawai da gaba mu koma ga Allah, a ji a ijtihadi, ana istighfari, ana salati ga shugaba, Allah ya warware wannan matsala. Wannan shine kawai. Amma dai wannan lokaci Allah ya sani babban abin da ya hana wannan al'amura ba kuɗi a hannun mutane. Wannan shine ni a nawa tunanin, kuma a nawa mahangata da kuma abin da Allah ya nuna mu. Wannan shine.
Ranka ya daɗe, ko kana da wani kira ga su kansu kwastomomi da ma al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin su?
To, kamar da kika ce ina da kira, ni wani kira zan yi kwastoma? Ai ba wani kira da zan wa kwastoma. Duk san dan duk so na da ya zo ya siya, shi ya fi ni so ya siya. Saboda me? Ƙaruwar da zai yi da ita ni ba zan ba. Ni dila ne, idan na zo, in dai ya zo sai ya ƙaru fiye da ni.
Don haka wani kira zan mai in ce lalle ilalla me zai bari ya zo ya siya? Shi ya san me zai yi siya ya ƙaru. Ƙarshe ya ajiye mutanen da ni ban ajiye ba. In bai zo ya siya a gurina ba, yana da matsala. Eh, in bai shigo kasuwar ya siya ba, ƙarshe yana da matsala. Ko ba haka ba? To don haka wani kira zan masa? Ai shi ya fi ni performance ɗin ma, yaya zai zo ya siya? Sai dai kawai lokaci da ya zo a haka sai mu yi haƙuri, kamar da na gaya miki, mu yi addu'a, ita ce take komai. Sai ki ga Allah ya warware mana, su ma ya warware musu. Kun ga problem na farko, wannan arewa maso yamman nan suna cikin tashin hankali fiye da inda ake zato, ko ba haka ba? Da gabas maso kudu, ko ba haka ba? Da gabas state ɗin nan namu ana cikin damuwa. Wajen Zamfaran nan, Sokoto, Kebbi, Katsina, ana cikin matsala. Ba su da gurin siyan kaya in ba Kano ba. Noma suka fi yadda da shi. In sun yi noman nan, suna noman nan, suna kasuwanci. Amma yanzu majoratinsu, wallahi azim, sun daina zuwa kasuwa, sun tare a noma. To noman kuma suna cikin wannan masifa, 'yan ta'adda sun sa su a gaba. Idan kin wajen Nejan nan, wajen Kaduna nan, ƙauyuka nan, a cikin haka ake. Gabas da mu Maiduguri nan, a cikin haka ake. To ya ilahi alamina, yar uwa, ke gaya min yaya mutum zai yi? Wani kira za ka yi musu? Sai dai ka basu da tashi hankali da suke ciki, ka taya su da addu'a. Nasaranmu a wajensu su samu kwanciyar hankali. Idan sun samu kwanciyar hankali, mu kuma mun samu arziki. Rashin nasarar kwanciyar hankalinsu, mu kuma rashin cinikinmu. To don haka duk abin da za ka yi, su za ka taya da addu'a. Idan sun samu nasara, kai ma ka samu. Wannan shine ni shawarata da sauran mutane irina irina da wanda suka fi ni.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da Alhaji Salisu ta ko akwai hanyar da
Ai Salisu a fili yake. Ai Salisu bai taɓa ɓuya ba. Ai duk wanda ya san Salisu ya san a fili yake, ko ba haka ba? Ko ba a nan ba, idan kuka je ɓarin 'yan siyasa, ƙarshe za ku iya ganin sa akan Facebook ba da dai shauransu. Wanda ya ɗora da kun yi bibiyar shafinsa, yadda Allah ina ka san mutumin na ka san da za ka gani, zai ce maka eh, na san shi. Ai shi a fili yake, ba ɓoyayye ba ne ba shi, ko ba haka ba? Ni a fili nake. Duk wanda ya shigo kasuwar Kantin Kwari ya ce layin 'yan nono gidan Aramma, duk wanda ya ce Salisu mai MBTS, an san shi, za a zo wajensa, ko ba haka ba? Wannan shine. Ni ba address fa na baya ba fa. Kar ki ce kin tambaye ni address na bayar kaza, ana neman mutane. Ni ban tun da nake a kasuwar Kantin Kwari ban taba kasa kaya na ce wani zo ka duba ba, wani me kake so, ni ban taba ba. Na fito a taska Allah, kuma shi nake so ya min, kuma shi ya min, kuma shi yake min, kuma na san ba zai fasa min ba. Ko ba na raye zai wa abin da na bar baya. Wannan shine.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Salisu mai MBTS. Ranka ya daɗe, mun gode.
To madalla, Allah saka da alheri. Salamu alaikum, Allah mai da ku gida lafiya.